36, harful hamzati. Bismillahir rahmanir rahim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ijtanibu sab'a mubiqatin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halakar da mutum na har abada, ba zai fita daga wutar jahannama ba. Farko sai ce ashirku billah, haɗa Allah da wani, wasihiru, da yin asiri, jiyo da mutum hankali, wa qatlun nafs allati harrama Allah illa bil haqq, da kashe rai wacce Allah ya haramta a kashe sai dai da haƙƙi na shari'a, wa akalar riba, da cin riba, wa akala malil yatimi, da cin dukiyar maraya, wa tawalli yawmaz zahafi, da juya baya a ranar da aka yi gangami za a fita yaƙi don taimakon addinin musulunci, mutum ya juya baya gudu, wa qadhfal muhsanati ghafilatil mu'minat, da jifan mace katangaggiya rafkananniya kuma mumina a jefe ta da kalmar zina, ce ai wancan mazinaciya ce. Wannan ɗaya daga cikin su, duk mutumin da yake aikata wannan, to haƙiƙa in ya dilmiya a wuta ba zai taɓa fita ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana, idan kiyama ta kasance akwai al'ummar da in sun shiga wuta wallahi sai sun fita. Akwai al'ummar da takardarsu za a danka musu cewa su sun cancanci shiga gidan wuta ko muku tafi wuta, shi zai tare su sai ce ku kawo takardar ku ko ba an yafi. Akwai waɗanda su kuma shi zai je raba kafa gefen bakin wuta ya ce daga can zuwa can ku ɗebo su a mai da su aljanna. Ana ɗebo su duk sun sha wuta, sai a jefa su cikin wani ruwa da ake ce masa ma'ul hayat ko ma'ul haya ko ma'ul hayat. Ana tsillima su a wannan ruwan, duk jikinsu namansu da ya ƙone zai dinga tosowa kamar yadda bishiya take toho. Dan Abu Dharr al-Ghifari da Annabi yake gaya masa wannan, zan cece bayi, zan yi kaza, zan yi kaza, Abu Dharr gwiwarsa ya dire, ya kura wa Annabi ido, yana jin abin kamar yaya. Kawai sai can sai Annabi sai yake cewa zan yi kaza, zan yi kaza, zan fito da guri kaza ce abu. Sai Abu Dharr cikin ɗimuwa ya shiga hali, sai yake ce ya ma'aikin Allah, wutar za ta zama to babu kowa. Sai ce ala ragmi anfi Abi Dharr, dole ko da Abu Dharr baya so haka zan yi, ni nake da wannan isar a gurin Allah. To amma inda hadarin yake mafi muni, duk wanda kaga ya shiga wannan gurin bai fita ba sai wanda Alkur'ani ya daure. To shine irin wannan. Farko, hada Allah da wani. Hada Allah da wani yana da buƙatar al'umma ta sanya ake haɗa Allah da wani ma tukunna, saboda idan ka san abu gwargwadon yadda za ka iya kiyaye shi. Da yawa abin da ake tunani a matsayin shirka kuma shine ma gaskiya, shine ka sassaƙa gunki ka ajiye a gaba ka dinga masa bauta kawai a matsayin shiri zai taimake ka, wannan shirka ne. Sannan ko kuma a'a, ka ajiye wani gunkinka wanda shine kake ganin shine zai maka komai, shine Allahnka, to wannan shirka ne. Sannan kuma a sihiri, mutum ya je ya koyi wani kulumboto don ya cutar da wani, ko ya raba tsakanin miji da mata, ko ya raba tsakanin ɗa da uwarsa, ko ya haka dai ayyuka miyagu. To duk wanda ya koyi wannan, Allah ma abin da yake gaya mana, walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaqin. Haƙiƙa sun san duk wanda ya je ya koyi wannan abu ba shi da daidai ɗigon allura na alkhairi ran gobe kiyama. Tsinin allura ta ɗigar da ruwa ba, to daidai da wannan ɗan ɗigon na allura, to ran gobe kiyama in dai na alkhairi ne, wanda ya wannan abun bai da shi, bai da shi. Na haka ƙwarai da gaske haramun ne. Sannan sai kashe mutum, kashe ɗan adam. Annabi yana ce mana, ko kuma Allah ne ke gaya mana, wanda ya kashe mutum da gangan kamar ya kashe dukkan mutane ne baki da. Kuma sakamakonsa jahannama ne, yana mai dawwama a cikinta har abada ba zai fita.
Kaga wannan suna ɗaya daga cikin waɗanda Alƙur'ani yake iya ɗaurewa. Allah subhanahu wataala ya mana magani. La'akari da cewar baya cewar ka ajiye wani gunki, hakan ba yana nufin cewar irin yadda wasu suke da fahimta cewar ya Allah ka yi mun dan alfarmar wane ba. A'a, ba haka shirka, haka ba shirka ba ne, ba shirka ba ne. A cikin bayin Allah suna da matakai mabambanta. Akwai ahlul martabati, akwai wanda suke da martaba a gurin Allah, wanda idan ka ce Allah ina fuskantar zatinka. Wata rana wani sahabi ya zo yake ce, ya Rasulullah, ka ga ba na gani, ina son dinga ganin ka, ka roki Allah ya buɗe min ido na. Sai ce da shi, to da za ka yi haƙuri ka zauna da idonka a haka, ai da an tabbatar maka da aljanna. Sai ce duk haka ba zai gagara ba ya ma'aikin Allah, ka mun wannan din kuma a buɗe min ido na. Shikenan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da shi, to ka je gida ka yi sallah raka'a biyu, ka ce ya Allah ina fuskantar zatinka da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, annabin rahama, ya Muhammad ina fuskanta zuwa gurin Ubangijinka da niyyar Allah ya isan min da bukatata, sannan sai ka ce Allah ka buɗe min idona. Wannan sahabi ya je ya aikata, yana sallar yana aikatawa, idan sai ya buɗe nan take, sai murna. Shi kuma wannan hadisin a zamanin Usman bin Affan ne ya faru, aka ba da shi. Wani sahabi ya zo yana ta son ya ga Sayyidina Usman, yanayin jama'a sun hana. Sai wani ya ce da shi, tashi ka je ka yi sallah raka'a biyu, ka ce kaza kaza kaza. Ya gaya masa, yana zuwa yana yin sallar, kafin yana idarwa kawai sai ga dan sako zo ƙofar gidansa. Khalifa ya ce, Amir Mu'minin ya ce ka zo, ina son ganin ka. An gane? To akwai wanda suke da wannan alfarmar a gurin Allah ta isa. To haka ba shirka ba ne. An fahimta? Sannan daga cikin abubuwan da yake iya lalata mutum shine riya. Allah ya raba mu da ita. Akwai ujubu, jiji da kai, mutum ya dinga jin ni na yi aiki na Allah, na fi kowa karatu ko na fi kowa azumi, azumi na fi na kowa kyau. Jin wannan lalacewar aiki. Daga sanda kake jin na kai, to lokacin kai kuma ka rusa naka. Kawai kullum ka dinga jin kai ba kowa ba ne. Kana da tabbas Allah ya karɓa ma? Yanzu irin biyayya, ana magana biyayya ta kai a irin da al'ummar mu ta yanzu. Ina Ibn Salul? Shine wanda ya sallah a bayan limamin da duniya bata taba mallakarsa ba. Yayi sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sallah bata amfane shi ba. An gane? Da haka ka yi ƙoƙari ka kaskantar da kanka. Yanzu ruwa za mu sha, in ka sha ruwan ita gaya wa Allah ka karɓi azumin nan namu, Allah ka karɓa. Kar ka dinga jin cewa nawa shine Allah ya karɓa na wani ne. Kana jin wannan, to dama tabbaci ne ake maka naka ba karɓe shi ba. Allah ya gane da mu. Sannan Annabi sai yake ce mana, habbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Mafi soyuwan ayyuka a gurin Allah wanda aka dawwama ana yi duk kankantarsa. Da haka bayan aikin da kake na farilla, dan uwa, ka yi ƙoƙari ka samarwa da kanka wani aiki na nafila da zaka dawwama kullum ba fashi, ko da raka'a uku ne duk dare kai tai kai tai har mutuwa. To Allah ya fi son wannan raka'a ukun taka fiye da wanda shi zai tashi wata rana ya ci ya koshi, ya tashi cikin dare, ya samu ƙarfin jikinsa, sai ya tashi raka'a 100, ba zai ƙara ba sai sanda irin wannan yanayi ya sake zuwa masa. Kai raka'a ukun ka tafi soyuwa a wurin Allah fiye da wancan. Adwamuha wa in qalla. Wanda da shine ko malamai suka samar da hukuncin ɓangaren malaman sufayi ko shi da ke zauna ka istighfari 100, salatin Annabi 100, la ilaha illallah 100, safe, yamma, wazifa, zikirin juma'a, ka dawo maka na yi. Habbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qall. Rawal Shaykhan an Aisha, Bukhari da Muslim suka rawaito shi da gurin Sayyidatina Aisha. Habbul a'mali ila Allah, mafi soyuwan ayyuka a gurin Allah, an tamuta wa lisanuka ratbun min dhikrillah, shine ka mutu harshen ka yana danye jalab da ambaton Allah, ya zama danye kawai yana ta maimaita zikirullah. Zikiri ya kasu daban-daban, amma akwai zikirul akbar, shine afdaluhu, afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafificin abin da ni na faɗa da annabawan da suka zo kafin ni shine la ilaha illallah. Kuma can Alqur'ani na gaya mana ko ina gaya Annabi Musa, fa'alam annahu la ilaha illallah. Haka ala ayyi halin, Ana ɗaukan wasu ayyukan su fa dukkanin su zikiri ne. Na'am, ita ma sallah zikiri ce, shi ma duk wani ibada. To zuciyan harshen ke zama to yana ɗanye da ambaton Allah, ɗanye da ambaton Allah. Ko wani bawan Allah, al'amarin sa ya mutukar jan hankali na ƙwarai da gaske. Yana tsakiyar jawabi a bayanin jama'a, yana cewa ku so annabi kaza kaza kaza. Kawai sai aka ce ya ji aka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi. Wallahi sai ya koma ya zauna, ashe an cire ransa. Kai ka san dama harshen ya riga da ya saba. Allah ya sa namu ya zamanto haka. A dage harshen ka ya zamanto yana ɗanye da ambaton Allah. Sai ce rawahul Baihaqi an Mu'adh bin Jabal, yace habbu salati ila Allah ta'ala salatu Dawud. Mafi soyuwan sallah a gurin Allah madaukakin sarki ita ce sallah annabi Dawud. Wa habbu siyami ila Allah siyamu Dawud. Mafi soyuwan azumi a gurin Allah shine azumin annabi Dawud. Wa kana yanamu nisfal layli, ya kasance yana baccin rabin dare. Wa yaqumu thuluthahu, sannan sai tashi ɗaya bisa ukun sa ya qiyamul layli. Wa yanamu sudusahu, sannan sai bacci ɗaya bisa shidan sa. Kaga daren ya ƙare kenan ko? Wa yasumu yawman, sai azumin yini ɗaya. Wa yafduru yawman, sannan sai kuma washe gari ya buɗe baki. In yi azumi yau, gobe sai ya sha. In yi haka ya ƙara, in yana da shekara 100, shekara 50 azumi, shekara 50 an gotan Allah. Sai ce ahabbul kalam ila Allah, mafi soyuwar zance a gurin Allah, an ya qula al-abd, shine bawa ya ce subhanallahi wa bihamdihi. Rawahu Tirmidhi. Shine mutum ya dinga ce subhanallahi wa bihamdihi. Wallahi ɗan uwa, wannan lokacin da muke ciki lokaci ne mai tsada. Idan ba karatun Alqur'ani kake ba, to ka dauna kana la ilaha illallah, la ilaha. In ba shi kake yi ba, to dinga yin istighfari. In ba shi kake ba, subhanallahi wa bihamdihi haka tai. In ba shi kuma, ka ɗauki wani sunan Allah ka ta kira. Ahabbul, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ahibbu linnasi ma tuhibbu li nafsika, ka sowa mutane irin abin da kake sowa kanka. Rawal Bukhari, Bukhari ne ya rawaito shi. Ihfaz wudda abika, annabi ya ce ka kiyaye abokanan mahaifinka. La taqta'ahu, wannan kiyayewar da abin da kake musu kada ka yanke, kada ka daina. Idan ka daina fa, sai ya ce fadifu Allahu nuraka, sai Allah ya bushe haskenka, ya zamanto ka daina samun haske irin hasken da ake samu na albarkar iyaye. Rawal Bukhari, Bukhari ne ya rawaito shi. Ahabbul kalam ila Allah ta'ala arba'un, mafi soyuwan zance a gurin Allah madaukakin sarki guda huɗu ne. Farko, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, la durruka bi ayyihinna bada'ata. Sai ce ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ka faɗa haka, sai annabi sai ce ba zai cutar da kai ba da kowace ɗaya daga cikin kalmomin nan ka fara. Nan dai abin da ya kawo mana abin farko shine subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. To zaka iya cewa alhamdulillahi wa subhanallahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Haka ne ka jujjuya su ji yanda kai daidai kai. Rawahu Ahmad an Samurata bin Jundubi. Alhamdulillah, yanayin masu abin nan, yanayin lokacin mu kuma ya riga da ya cika. Alhamdulillah, za mu taƙaita iya haka insha Allah.